Wannan wata gajeriyar tattaunawa ce da za mu kawo ta insha Allahu a cikin fitowa guda 10. Tattaunawa ce da muka rairayo ɗabi'u da halaye da yanayika guda 10 da ya kamata a kaucewa domin samar da ingantaccen gidan aure, domin kaucewa matsaloli. Daga cikin abu na farko da za mu faɗa shine lura da ɗabi'u. Da yawan lokaci a wannan lokaci ma'aurata suna yin makuwa gurin lura da ɗabi'un junansu kafin su shiga mu'amala ko bayan sun shiga mu'amala. Mun ce kafin su shiga mu'amala ko bayan sun shiga mu'amala saboda akwai ɗabi'un da sai ka zo kusa da jikin mutum za ka fahimce su. Akwai ɗabi'un da duk inda ka kai da nazari da mai da hankali da lura, to ba za ka fahimce su ba sai lokacin da rayuwa ta zauna ta kawo ku zama tare. Saboda akwai ɗabi'un da ɗan adam yakan iya ɓoye su, yakan iya yin dabarun da ba za a gane su ba. Amma aure yana matso da makusantan aure dab da dab ta yadda baka isa ka ɓoye wannan abun ba yau da gobe. To innan bambance-bambancen ɗabi'u suna taka muhimmiyar rawa gurin ci gaban zamanmu a cikin aminci ko akasin haka. So amma kash, a mafi yawan lokaci ba ma mai da hankali ma mu gane bambancin waɗannan ɗabi'un. Akwai bambancin ɗabi'u na halitta, na jinsi, wanda akwai ɗabi'un mata, akwai ɗabi'un maza. Sannan akwai bambancin ɗabi'u na upbringing background, inda yanayin da mutum ya taso. Sannan akwai bambancin ɗabi'u na halayya, wanda a gida ɗaya za ka iya samun masu hali kala daban-daban. Wajibin da yake kanmu domin samar da kyakkyawan zaman lafiya a cikin rayuwarmu shine duk wanda Allah ya haɗa ki rayuwa da shi, duk wacce Allah ya haɗa ka rayuwa da ita ko kake da sha'awar yin rayuwa da ita, ka saka a ranka abu na farko shine ka fahimci ɗabi'unta. Daga cikin mafiya kyawun, mafiya muhimmancin ɗabi'u da za ka kalla shine yanayin fushinta da yanayin fara'arta, sannan yanayin tunaninta da yanayin ƙarfin hankalinta. Da yawa muna ɗauka cewar idan muna son mace ta zama cikakkiyar mai hankali, ta zama cikakkiyar mai tunani wacce za mu zauna mu tattauna matsala da ita kuma mu warware. Akwai waɗanda ƙwaƙwalwarsu ba ta kai a tattauna matsala da su ba, ba su yi gogewa ta tunanin da za a gane matsala a tattauna da su ba. Hakanan namiji, shekaru daban, hankali daban, shekaru daban, tunani daban, shekaru daban, fahimta daban. Da yawan mata suna ɗauka ai tunda mazajen sun girme su ya kamata su yi kaza, ya kamata su yi kaza. A'a, ba haka ba ne. Sannan abu na biyu, akwai kuma ɗabi'u na halitta. Akwai mutanen da za ka ga a danginsu ne suke zama furious, suke da saurin fusata da muguwar fusata. Akwai wanda a danginsu za ka ga narcissist ne, suna da bala'in son kansu ko kuma a shi ɗabi'arsa ne. Akwai a dangi waɗanda za ka ga suna da psychological imbalance, ba tunaninsu baya haɗuwa, ba sa iya fahimtar abu a jere in abu da yawa ya zo. Sannan akwai waɗanda za ka lura a cikin ɗabi'arsu ne ragwantaka da kuka. A cikin waɗanda za ga a cikin ɗabi'arsu ne yawan ƙorafi. To duka waɗannan abubuwan sai mun kalle su. Kada dan mutum ya siffanta da guda ɗaya sai mu gan shi a matsayin tsinanne, sai a'a, mu kula da strength and weaknesses na kowa. Ka kula a natse menene inda abokiyar zamanka take da rauni. Ki kula sosai menene inda abokin zamanki yake da rauni. Wannan zai taimake ki gurin ki zauna lafiya. Wannan zai taimake ka gurin ka gina rayuwa, gurin ka zauna lafiya da sauƙi kuma ka ci ribar aure da aka faɗa. Amma duka lokacin da ka taho da expectation, na auri mace dole zan samu kaza, zan samu kaza, zan samu kaza, sai ta iya kaza, baka fahimci rayuwa ba. Da ka shiga mu'amala ka fara nazarta da tunani da gano me za ta iya yi, me ba za ta iya yi ba. Sannan ke ma da kin tashi aure ko tsalle aka shimfiɗa duniya, kada ki gaya kanki cewar wai kin yi sa'an miji. Ki fara fahimtarsa. Duka ɗan adam tara yake bai cika goma ba. Akwai larurori na rayuwa, akwai kuma ɗabi'o'i na halitta, sannan akwai na gado, sannan akwai na environmental factor, tasirin inda mutum ya fito. Dukan sai mun lura da su. Idan mun yi haka da yardar Allah, wanda duk muka zo mu'amala da shi ba zai wahalshe mu sosai ba, ba za mu wahala da shi sosai ba, ba za mu saka masa tsammani da yawa ba. Amma idan ba mu yi haka ba, za ka je ka yi ta mu'amala da mai matsalar ƙwaƙwalwa kana cewa sai daidai. Za ka je ka yi ta mu'amala da mai matsalar ƙwaƙwalwa ka ce mata sai ta yi daidai. Ba haka ba ne. Haka ba shi ne sunnar rayuwa ba.
Lallai mu fahimci, let's understand our individual differences so we can live in peace. Mu fahimci ɗaya bambancin ɗabi'unmu na ɗaiɗaiku, in Allah ya yarda sai mu zauna a zaman lafiya, sai mu zauna cikin aminci.